Akan wannan ne karka tashi hankalin ka, ni zan je in samu professor.
Ah, ƙwarai kuwa, ni na san kai kaɗai za ka iya wannan abu. Ni na san halinka, haba kai kana.
A za ta aikata wannan? Wannan za ta aikata.
Amma ba
kai da kai aka da hankali. Saboda ta maka wannan abin shine ko wani bita da gudu, ka san wace ce kuwa?
To wace ce ita, da me take takama?
A baka sani ba shi yasa. To waccan Rash kenan, duk makarantar nan ba wanda ba ta wa abin da yafi wannan ma kuma ya haƙura. Baranta ne kai dan ta maka wannan shine kake wani ƙurari zaka bi ta, ka bi ta to kai mata me? To bari ka jin gaya maka. Kaga professors da suke cikin makarantar nan da lecturori suna zuwa da buƙatu daban-daban ta musu. Kai bari ka jin gaya maka, akwai manya-manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa da suke part time sun sha zuwa su yi mata magana a cikin makarantar nan ta yaga su. Baranta ne kai dan ta maka wannan abu.
Wallahi ni duk wanda ta sake ta shiga gona ta sai na yaga ta a gaban mutanen da suke jin tsoron nata.
Kuma ka kwana ina?
Ba inda zan kwana.
A ƙarya kai, wai sai ta sa an ragargaje ka kuwa.
Hauka ake kenan.
Shikenan ka je in kana ganin hakan yayi, ka je. Ana gaya maka abin da baka sani ba kana wani maganar wai ka je ka same ta kai. Dalla ga mutum.
Ai ni ban ga yadda zan yi soyayya da ita ba ta iya rabuwa da ni ko ta koma wajen wani.
Aba mutumi na banda da cika baki. Ka fa san matan yanzu na sai a hankali.
To ai mu ma mazan ne yanzu ba wai abin yadda ba ne yanzu.
Gaya masa da kyau abokina.
Irin yadda zan kula da mace ba kowane saurayi ba ne zai iya yin hakan.
A dakata, kanka fa dai kadai ka sani, dan idan aka faɗa maka na wani wallahi tallahi sai ka gwammace irin dama ba a faɗa maka wannan magana.
Gafa mutum yana tana zuwa abokina.
Ana gaya ma ba za ta iya rayuwa ba ne ba.
Baba kenan kana ba su wuta.
Ka ɗauka ni ɗin na wasa ne? Na gaya ma ba ta iya haƙura ba, dole sai ta neme ni yadda ka san manya haka take.
Gaskiya na ga alaman mai yakace ko kuma in ce mayan juna ne kai da ita.
Malam gurin ka na zo.
Ta so kenan?
Ba ma sai ka taso ba. Ina son in gargaɗe ka da kuma maza masu tunanin irin naka. Kar ka ƙara kira na, kar ka ƙara turo min text. In ba haka ba duk abin da ya same ka kai ka jawo kanka. Kana ji na ko?
Ban gane abin da yake nufi ba. Kina nufin wani rabe da ke? To ta ke tare zan iya hakan. Ke Rash, kar ki kuskure ki ce zaki min irin abin da ke wa mutane. Wallahi sai na kita miki rigar mutunci, sai na tona miki asiri na buɗe ki kowa san me yake aikatawa.
Ni ina da wani mutunci da nake gudun wani ya sani ne? Ko an ce maka ina da wani sirrin da nake ɓoya wani ya sani? To bari in faɗa maka, idan har baka tona min ba ni zan tona maka in gani ko kana da abokanan arzikin da su sake kusantar ka. Ka ji tsoro ne? Kai magana mana.
Malama abin nan wajen dalla, in ba ka ba wallahi zan sa miki ƙarfi.
Kana tunanin har kai ƙarfin da zaka iya duka na? Wallahi ba yaro ba ko ubansa ma sai
ya ishe ki.
Kai. Ya kake nema kai wa kanka ganganci? Ya kake nema ka kai kanka ganin likita kuma bayan lafiyar ka kalau?
Kai dai kawai ka bar shi.
Rashi, me haɗa ki da hayaniya da waɗannan ƙananan zakarin da ko tara ba su fara iyawa ba?
Gashi nan wani ne yake neman ya rinda haɗa kansa da ni.
Haba Rashi. Kai, dalla ku ba mu guri. Kai, da wasu gashin ku kamar shekar tsuntsaye, da Allah ku ba mutane guri. Kai ka ga wannan. Rash baby, babban yarinya. Samun ki yafi samun fararen kuɗi. Sa'a wadda kowa yake nema.
Alhaji Hashim kenan. Ɗauri maganin bajewar kaya. Mai son ja da kai ya ce ai wasan naira.
Ƙwarai kuwa, ni kwan fito da dala na siye shi kowaye shi. Rash baby, me yasa baki gaya min kina da matsala da wasu ƙananan yara a makaranta ba? Ni kuma na sa a yi masa ɗaurin huhu lokacin da za a fito da shi daga kurmi, daga shi har uwatar ke duk wani mutum da zai magana a kansa sai ya bakunci inda ake ɗauri. Me yasa?
Haba Alhaji, idan ka ɗaure shi ai sai ya suna.
Ki ma fa kin yi magana. Ya zama wani hero kenan.
Wanda kai ka ƙyale shi yanda ya zo a banza ya karata a banza.
Kawai.
Mu tafi.
Amma fa yaron nan ya so ya ganganci ya taɓa wannan kai. Ai to. Haba Rash.
Yanzu akan wannan abin ne kawai kika kira ni a waya kika ce in zo kina son gani na? Ni kun da kika kira ni ki gaya min a waya, transfer kawai zan miki.
Idan kuma ina son ganin ka fa?
A ke ma kin san dole na zo.
Au, na zata shi ma transfer ɗin za a yi.
A'a, ni na isa na ki zuwa kiran sarauniya? A shi ma kin san dole. Kamar na yanzu kike buƙata?
100,000.
100,000? 100,000, inda 100,000 ne. Bismillah. Habarash. Ina da account number ki. *737#. Gashi nan zaki ga alert yanzu insha Allah. In dai dan wannan ne.
Alhaji, ni da ce ka tura min 100,000, na ga 100,000 ka tura, 200 ka tura min.
Kwarai kuwa, Rash. Ke ma kin san aikin fi ƙarfin 100,000 a gona. Saboda yadda kike mutunta ni, wasa ni, nuna kimata da darajata a idan mutane a duk inda muke. Ai ke ma kin san dole ne muke fiye da haka. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za ki ga kyautata daga gare ni zuwa gare ki.
To na gode.
Yawwa, ba godiya tsakanin marashi. Dole ne miki. Rash babban yarinya.
Alhaji na ke.
Ya. Yawwa babana. Yawwa Amira, ya kuke? Kuna lafiya? Yawa sannu. Ga wannan. Akwai kaya a cikin motar, ka shigo da ita sai ka wato da su ko? Ya kuke? To ba ka ɗau abin wasan ba? Ko a nan za ka bar musu? Eh? Amira, ya yau?
In dai kai ƙoƙari a makaranta ka zo na ɗaya, babu abin da baran saya maka ba.
Uncle promise.
Yes, haba abbana.
Uncle, kakka mai alƙawarin ka. Ina ruwan kakka mai rashin kunya.
A'a, ni ba za ku yi wannan abin a gabana ba.
Mutanen sun fara ku?
Eh, ai shine nake ta ƙoƙarin haɗa kansu.
Ku da za ku yi ƙoƙari ku haɗa kanku, za ku tsaya kuna rigima? Ko da shiga ku ga uncle ɗinku.
To, ga sunan sai rigima suke yi.
Wa haƙƙu ibada Allah da kuma haƙƙin bayi akan Allah. Bayi ba su da haƙƙi akan Allah. Amma saboda karamci irin na Ubangiji sai ya kallafa wa kansa. Kin ga wannan wani abu ne na hikima wanda sai mai ilimi zai gane.
Allahu akbar.
Amin alaikum salam. Ah, Malam Hassan.
Alaikum salam.
Yaya gida kuma?
Wallahi suna lafiya kalau.
Kwana biyu bana ganin ka, lafiya lau dai ku?
Habibu na nan kuwa?
Eh, yana ciki. Ka shiga ɗakin shi ka same shi. Allah sarki, mutum da kirki. Na yaba da hankalinsa, yana da hankali.
Ai yana Allah sarki. A ai ya samu tarbiyya, iya da tarbiyya. Mu ci gaba da karatunmu.
Su kuma haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta mai ba tare da sun haɗa shi da komai ko wani ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Allahu akbar.
To kin ji wannan shine.
Kuna jeji ko?
Ai san kasa kuɗi.
Eh mana.
Salamu alaikum. Kai ko kunya ma baka ji. Baka neman mutane, ba text, waya, ba zuwa.
Dan Allah kai haƙuri. Wallahi karatu ne ya sha min kai. Ka san muna da tsin Professor Bebeji.
To, ni ai da na ji shiru yanzu gashi na zo gurinka.
Kai haƙuri.
Yanzu dai ya batun alƙawarin nan shi na zo karɓa. Ko ka manta?
Ina fa? Wannan yana nan na isa.
To, ai na ɗauka ka manta ne saboda na san halin shirman naka na mantuwa.
Wallahi kuma ka san halina akwai ni da mantuwa. Amma dai ban manta ba.
Yanzu dai ba wannan ba, ɗauko mini.
Haka ne, ai ina tare da shi.
Yawwa. An yi sa'a sun yi complete. Wannan dai babu an gama da shi.
To yanzu dai
To, Je min abin da kai niyya kawai.
Yau ba ki je school ɗin ba ne?
Kyale ni da wannan text ɗin, ba zan iya ba, zan kira lecturer na ya sa a yi min kawai.
Shalelan kowa kenan. Yanzu abin da zai zan miki transfer na 50,000.
50,000 kacal? A'a, ba za mu yi haka da kai ba. Kaga malam, in za ka bani kawai ka bani. In kuma ba za ka faɗa ba ka bani ba, kawai ka gaya min.
Haba Rashi. Tunda baki ga ina bushasha da kuɗi da yawa ba, ai kin san akwai problem. Huh?
To, ka turo mun.
Yawwa Rash, yau haka nake so ai. Amma in ki fito sai mai wayar ko?
Ba ni da lokacin yin haka.
Rash, Rash, anyway, ki kula da kanki. In so sai mai waya. Bye.
Sannan ki da chatting. Ko hutawa ne ma zan ci?
Hutawa dai, an kai daɗe sani.
Ina yaran suke?
Suna can suna da ɗakin uncle ɗinsu suna karatu.
Au, haka ne, yau fa Asabar ko?
Ai, au, ka manta?
Wallahi na manta.
Kin ga nan on the land following object aka ce. Nan zaki ja layi ja.
Adana?
Amma alaikum salam.
Ana tilawa ne?
Wallahi Allah gashi nan muna ta fama.
To shikenan, idan ka gama ka same ni a waje. Akwai magana da ke so mu tattauna.
To ba da mu. To, kin ga duk wanda ya ƙoƙari a cikin ku na gaya muku zan mishi kyauta ko? To yanzu ku ci gaba kafin na dawo.
Uncle, haka ne?
Eh, haka ne.
Duba da yadda rayuwa ta yi tsada yanzu. Idan ka kalli kuɗin abin hawa yau da kansa abin
Eh, haka ne wallahi, kaman ka sani dan jiya ma da kyar na samu abin hawa. Da yake ka san jiya Juma'a ce.
Haka ne, wannan shi ne dama da yake samun shawara, amma na ce bari mu tambaye ka, shin za ka iya hawa ba?
Ƙwarai mako.
Wani ke manyan yara ne.
A kai tuni.
To shi ke da zan fita anjima sai ka
To na gode yaya, Allah ya ƙara girma.
Ai ya kamata a ce mun ba abin da ya baka ba. Kawai ka sai da rayuwa take sai a
Gaskiya ne. Anti? Ki taya ni murna fa. Yaya ya ce zai siya min mashin.
To ai ban da abinka na riga ka sani, kaga kuwa tuntuni na riga na mishi godiya. Sai dai abu ɗaya zan gaya maka, ka bi a hankali, ka san tuƙin garin nan sai a hankali.
Ba na abu. Ai tuƙi dama sai ɗan gari.
kana waɗaya a caɓa. Kai, amma fa gaskiya yaya ya gwangwaje ka da babur. Babur yayi kyau.
Gaskiya ne, ba ƙarya.
Allah ya sanya alkhairi.
Aman ɗan uwa.
To amma fa shawara.
Ta.
Tunda dai ga babur, abin da ya fi maka shine ka nemi mukulli. Ka dinga garkame saboda masu dogon hannu.
Ai yanzu ma siyan makullin zane don gaskiya ban ga ta zama ba.
Oh, saboda kayan abin hawa shine ba zama kenan.
Gaskiya ne wannan.
A to shikenan, idan ka dawo sai ka neme ni ko ina El Kanam Hall ko kuma na je ɗakin su Jamilu.
To ba laifi.
Yawa.
Sai ai haka.
To. Me sabo? Gaskiya ne, sabo baya ƙarya. Daidai. Amma Allah ya tsare to.
Kan uba.
Malam, ya za ka mare ta?
Na mare ta, ke ba ki ga abin da ta yi ba?
Ka san ko ni wace ce da kamare ni?
Wallahi tallahi, inda namiji ne ke, da sai abin da zan miki sai ya wuce wannan. Idiots.
Waye shi? Waye shi da har yake da ƙarfin gwiwar da zai tozarta ni a idon jama'a? Ni Rashi ni za a tozarta?
Kin ga dan Allah. Ki fa ke nema fa ki mai da wannan abun ya zama wani issue. Naga babu wanda ma ya san me yake faruwa. Ke da kike taka wasu ba su tanka miki ba? Shi ke dan kin yanzu an yi miki shine zai zama laifi? Har kike nema ki takura kanki?
Ok, dan baki aka yi wa shi sa baki san ciwon da nake ji.
Duk abin da kike ji, haka kowa ma yake ji. Ha ba.
Lallai ina son in san waye shi. Waye turo shi? Dan na san wannan sashi aka yi mu abin da ya. Ina son ki bincika min wane ne shi.
Za ki biya ni?
Zan biya ki ko nawa kike so.
In ji Dumus. Dan kin san an ce ɗinya a hannun makaho take nuna.
Biyo ni mota.
Gaskiya abokina, abin da kai yarinyar nan bai kamata ba. Haba, duk da ta kanta abin da ta bai kamata ba, amma ya kamata a ce kai mata afuwa.
Wai afuwan ne wai?
Saboda ita ake yayi, yarinyar tana da mugun aji ba.
Wai dama tana da aji shi?
Baka sani ba, yarinyar da duk cikin makarantar nan ba yarinyar da tauraron ta yake haskawa kamar ta. Abokina, yana raba ka da abin da bai fi ƙarfin ka. Dan wallahi yarinyar nan za ta yi maka abin da duk baka cika.
Ni fa bana gudun wani abu. Dama can na gaya. Duk sanda yarinyar nan ta sake ta shiga, to sai na yaga ta.
Shikenan. Wani dai ina gaya maka ba so. Don wallahi komai zai iya faruwa.
Bana tsoron abin da zai biyo baya. Kai baka san halina ba ne, kuma baka san irin zuciyata ba ce. Sannan baka san irin abin da nake ƙunshi a cikin ƙarƙashin zuciyata ba. Wannan yarinyar ba ta isa ta sa a kore ni a makarantar ba. To shikenan, Allah ya kyauta. To yanzu ne abin da yake faruwa. A'a. Za ka tashi ne a aji ko kuma zama za ka yi ka ci gaba da magana a kan
Kai kake ganin bata kai ba, tashi mu tafi. Namijin duniya.
Da kenan.
Ah to. Mara kunya ko?
Wai me kika sani a gaba sai tun tsira min dariya kike suka ce wata mahaukaciya? Ba na son irin wannan abun fa.
Ai dole ne dariya. Dole ne ki bani dariya akan abin da bai kai ya kawo ba, dukkin bikin wani daga hankalinki. Ai ko dole ne dariya.
Me kike so ki faɗa min?
Me zan gaya miki? Ai shi dama dandi ƙaho ne. Kamar kayan gwari ne, idan yau da riba gobe babu riba. Balle irin namu na 'yan makaranta. Abin da bai kai ya kawo ba kin bikin daga hankalinki, wanda a sa'anni ma shekarunki ma sun wuce na shi, a aji kin wuce shi, amma duk kin bikin wani daga hankalinki akan wanda bai kai ya kawo ba.
Yanzu me ya kawo wannan maganar?
Ba kika ce mun na je miki bincike ba? To na je na miki bincike. Shi dai wannan din da kika damu da shi ba kowa kowa ba ne ba face wanda bai wuce ya zama yaron ki dan aiken ki ba. Amma duk kin bigin wani daga hankalinki akan shi. Hey, Ai sai ki yi.
Kana ji? Shi wannan ni ba san ta yadda zan gane wannan abin. Ok, irin wanda muka yi a wancan research ne?
Na ɗauka kana da muhimmanci. Ko zan iya sanin sunanka?
Wani irin kasuwanci?
Ina so ka sa ka shawo min kanka. Ko nawa ne zan biya ka?
Haba. Haba. Haba abokina, kai kuma kawai sai ka tashi ka taho, haka ake yi? Haba da Allah.
To ina da wani alaka da ita ne da zai sa na tsaya na saurari shirmanta?
Kaga abokina, wannan yarinyar fa na ga kamar akwai alamun nasara a tattare da ita. Wallahi haɗuwarka da ita alheri ne.
Da Allah malam bana so. Shi yasa ma ka ga na tashi na baku kuɗi. Abin da ke gaban mu za mu fuskanta ko kuma wani magana.
Ba ka so kuma? Gaskiya ne makashin ka yana tare da kai. Shikenan yanzu ina muka tsaya?
Ka duba mana.
Ah, ai ba faɗa ba ne. Ba ka haƙuri.
To ai kai ne da abin haushi. Kullum sai ka zo wa mutum da zancen abin da zai bata masa rai.
Kaman bani da shi fa.
Fadila, maganar gaskiya, ina son alaƙa da bayan nan. Ina son makulla alaƙa ta musamman da shi.
Alaƙa kuma? Wace irin alaƙa ke nema ki ƙulla da shi?
Haba, ke ma sai ka ce wata kwance ko wata bata san rayuwa ba? Akwai wata alaƙa ta musamman da ta wuce soyayya?
Babu.
Ita nake so mu yi da shi. Domin zuciyata tana raya min zai iya dacewa da ni idan har na rene shi yadda ya dace. Angona. Taɓijar, sannan angona. Inye?
Menene haka zaki zo ki sani a gaba kina dariya? Me haka?
Ya fa kamata ka farka idan ma mafarki kake, domin ni ba zan taɓa auren ka ba. Dama na yi soyayya da kai ne saboda in ci ma wani burina, kuma yanzu na riga na samu. Kai ma na san ka samu rabonka a soyayya ta, saboda haka na maka checking out.
Wannan wace irin maganar banza kike gaya mu? Ke ba Tahir ba, ke ba Sharatan ba, ke ba Daula ba. Ki cin wani kin mun wani cikin out hotel ce ke?
To ba gara ma hotel ba, idan an ga dama za a iya komawa, kai ko ba zan taɓa komawa gare ka ba.
Kuɗi na da kika ci fa, kina nufin kin ci banza kenan?
Idan kana da wanda zaka turo ya kwata maka, ka turo ya kwata maka. Ina son ka sani, abin da ka samu a gare ni ba za ka taɓa iya dawo min da shi ba. Saboda haka nan ka je ka, na maka checking out. Bye bye. Sha sha sha.
Ko?
Wannan dalilin ya sa kika ce kina nema na?
Ba na son ka ɗauki wannan dalilin a matsayin abu mara muhimmanci ko wani abu kankani. Na kira ka ne domin ka taimaka min, ina son ka shawo min kan Habib.
Amma me yasa ke ba za ki tunkare shi ba? Ko kurji ne yake miki?
Sanin kanka ne, kaga abin da ya faru a idonka. Kaga ba zan iya tunkarar shi ba. Yanzu shawara ya rage naka. Ina son ka yanke min ko nawa kake so in baka zan baka.
Shikenan zan taimaka miki. Amma sai kin amince za ki yi min abu guda ɗaya.
In dai akan abin da nake so ne, babu abin da ba zan iya ba.
Da kyau.
Ni fa ba zan iya soyayya da yarinyar nan ba. San cewa mutumin da yake son mutumiyar kirki ya kamata ce ya auri macen mutunci wanda ta za ta iya mutunta mutanen da yake tare da su. Sannan ka san cewa yarinyar nan ba ta san darajar mutane ba. A gabanka take ketawa mutane alfarmar mutunci.
Daga baya kenan. Lokacin da yarinyar nan take ciwa mutane mutunci ka sani? Daga baka sani ba, hasali ma ni nake gaya maka. To tunda Allah ya sa yarinyar nan sanadiyar ka za ta shiri, me yasa kai ba za ka yi ƙoƙarin hakan ba?
Wannan tunanin ka kenan. Hakan yana nuna cewa in dai na ce zan yi soyayya da ita, ban san kaina ba kenan.
Au, sanin kai? A tunaninka da ka san kanka? Ai ba wani sanin kai da ya wuce ka taimaki mutumin banza zuwa mutumin kirki. Ni na ganin wannan damar ka yi amfani da ita.
Kai da Allah rabu da wannan maganar miji. Yanzu dai ba za ka haƙura ba kenan.
To wannan haƙuri. Alhamdulillah. Shikenan, ni na gama nawa aikin.
Habib, dan girman Allah ka tsaya.
Ashe kyan hankalinka bai kai wanda za a yi mishi laifi ya yafe ba. Habib, me yasa kake da riƙo? Na roƙe ka don Allah ka yafe ni. Me yasa har yanzu ka kasa karɓar soyayya ta? Shin ba za ka tausaya wa raunananniyar zuciyar da ta zo maka da soyayya ba?
Baki da kalaman da zaki yaudare ni da su.
Idan har yaudarar ka zan yi, me yasa zan dawo? Daga makarantar nan akwai maza da dama. Kai ya kamata ka gane cewa soyayyar gaskiya nake maka. Na roƙe ka don girman Allah ka karɓi soyayyarta. Wallahi na maka alƙawarin zan kasance duk yadda kake so, kuma komai ka sa ni zan yi maka. Na roƙe ka don girman Allah ka karɓi soyayyarta. Please, Habib.
Shikenan.
I feel like.
Dakata. Na gode da soyayya da ke nuna mu. Ni ma ina son ki.
Assalamu alaikum. Yawwa, Habib din ya dawo kuwa?
Bai dawo ba. Gashi yanzu har an idar da sallar isha bai dawo ba.
Ni ma dai ne mamaki. Kuma yawanci ƙarfe 6 yake dawowa. Don wani lokacin ba ya dawowa gida nake in tare da shi.
Haka ne.
Hankali na gaskiya ba kwance yake ba. Kin kira wayar shi kuma?
Na kira wayarsa ta yi ta ringin ba a ɗaga ba.
Gashi kuma yanzu aka shi take. Wallahi aka shi take.
To gaskiya akwai abin da yake faruwa. Domin lafiya lafiya Habib ba zai taɓa kashe wayansa ba. Akwai dalili.
Kada mu yi saurin yanke hukunci, bari mu jira zuwa anjima mun ji ko? To Allah ya sa dai mu ji alheri ko? Bismillah.
Kira wayarka su biyar baka ɗauka ba. Me hakan yake nufi? Ka san dai hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba. Ya kamata idan har za ka kwana a wani waje, ka sanar mana saboda mu san halin da kake ciki, in ba ka ba hankalinmu ba zai kwanta ba. Habib, a riƙa tunani fa.
Ki haƙuri, ni ma ba hakan na so ba. Muna hostel ne muna karatun text saboda gobe muna da test. Shi yasa sai na kashe wayoyin. Kuma ina kunnawa sai na ga sakonnin ku sun shigo. Da ba zan ma dawo ba, a can zan kwana. Kawai sai na ce to tunda ban sanar ba, gara na dawo.
To a kiyaye. Abincinka yana kicin.
Kai, ai yau ba zan iya cin abinci ba saboda dare ya riga ya yi. Sai da safe.
Allah ya kyauta.
Hello? Har ta kai bana son yin kewarka, shi yasa na kira ka domin mu yi waya. Ko da yake kai na san ba lalle ba ne kai kewata. To tuba nake, ba zan sake faɗa ba. To shikenan, bye bye, sweet dreams. Ka kula min da kanka kaji? To.
Abokina, na kamar ka fara jin daɗin soyayyar nan.
Haka ne?
Amma kuma suna kamar kana gudun yarinyar nan har yanzu.
Wallahi ba gudunta nake ba, kawai matsalolinta ne nake gudu. Amma kuma sai da na yi mu'amala da ita sai na gane ba haka take ba.
Allah sarki, ni kana fa na san yarinyar tana da matsala, kawai dai an ce so kan hana ganin laifi.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa, amma na san tana da matsala.
Haka alamun hira ta kuke.
A hirar ki dai yake ni me nawa. Kai.
Dama ina so in fita ne, shine na zo ka raka ni.
An raka ki? Wallahi shaura 20 minutes ina da test.
Text ɗin waye?
Professor Babura.
Kar ka samu damuwa. Zan sa a baka makin da ko ka zo ma ba za ka samu kamar sa ba.
Ta yaya haka zai yiwu?
Kai dai kawai kar ka damu.
To attendance ɗin fa zai mu.
Ka ma zo kawai.
Kai.
Ni zan sanar da kai, kakka shaka haka.
To ai shi kenan.
Za mu iya tafiya?
Why not?
Ah.
A dan Allah hawa.
Kai Allah dawo lafiya. Dawo lafiya.
Ba dai ka haɗa ba.
Yanzu dai kurin kus na same ka, ka riga da ka zama nawa. Sai me ya rage?
Sai farin ciki.
Farin cikin ma na riga na samu daidai gwargwado.
To yanzu dai ki alƙawarin zaki riƙe ni amana, ni kuma zan ci gaba da baki farin ciki.
Kar ka samu damuwa.
To shikenan. Na ga kin ce min na fito za mu tafi unguwa, kuma kin kawo ni nan mun zauna.
Kawai dai so nake mai shira.
To shine kika hana ni yin test ɗina?
Wannan zancen test ɗin ba wani abu ba wani damuwa ba ne ba. Zan sa a yi maka.
To saboda ni?
Yanzu ba lokacin tambaya ba ne, yanzu lokacin soyayya ne.
To yanzu dai ki bani labarin da zan riƙa tunawa ina jin daɗi.
Sai ka zaɓi wanne kake so.
Eh, to gaya min abin da ya fi dacewa da ni.
Haka ka ce?
Ƙwarai ma kuwa. To yanzu ina za mu je?
Yanzu tashi mu je.
Ko ɗaya. To ta nan za mu fara ko ta nan?
Ta ko ta ina ma.
To aiki kenan.
Soyayya farcin farko ake inda sa'atar ko sai ya kama gare ni ke kika zamta farko fagen soyayya.
Soyayya farcin farko kayo kai sa'atar kwanne na kama gare ni kai ka zamo na farko fagen soyayya. Hayya hayya re re re.
Ayye bana na dama na san tarkona ne ya kama.
Na baka dama komai ka sa gona ka nema.
So ne na nema gashi kin ban har na samu dama.
Zuciya ka fama ciwon ta tashi kai za ta nema. Ka san farin ciki na safiya maraice idan akwai buƙata kai nake wazance.
Amintuwa ta sa kullum nake ta zance zuciya da raina ke kin kasace.
So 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 da ni da kai lalle akwai dace.
So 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 ƙaunar ki raina ya kama. Hayya hayya hayya. Inda rai akwai rabo auren maza ai ba jira.
Ka faɗa na faɗa ko maƙiya akwai hatara.
Ina kika je ki zo mu je da ni da ke mun gagara.
Rufe ido mu zagaya kai ne ka zan raba gardama. Kawo hannunka mu kulla alƙawarin da ba rabewa.
Gane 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 na taho alƙawarin ki zan alƙeya.
Roƙo nake ga Allah Rabbi ya kai mu ran tarewa.
Ni da ke farin cikin mu za ya yawaita bai ƙarewa. Hayya hayya hayya.
Da hankalinka Habib, da tunaninka, mai za ka so a shaddar kasuwa wanda kowa zai iya zuwa ya biya bukatansa a lokacin da ya so? Wallahi ni a tunanina da wani zai zo ya gaya min cewa Habib ɗin da na sani shi a gani da Rash, ba zan yadda ba. Amma sai gashi da idona na ganka. To abin da nake son sani a nan shine, da ka ƙi yin text yau, idan aka baka carry over, ta yaya za ka gyara?
Ka daina ɗaga hankalinka. Babu yadda za a yi wannan yarinya ta lalata min rayuwa. Na fa san me nake.
Lalata rayuwa Habib, na nawa? Na nawa? Gashi ka fara missing class?
Kar ka damu. Na san yadda za ni shawo kan wannan matsala.
Habib, ni abokinka ne.
Don haka ba zan so wani abu ya lalata maka rayuwa ba. Ka yi tunani. Rash ba za ta taɓa zama alkhairi a gare ka ba.
Kada ka damu. Na san yadda zan shawo kan komai.
Ta yaya za ka shawo kan komai?
Shi fa kuskure idan ya riga ya faru ya faru. Gaskiya ban taɓa jin daɗi irin na jiya ba.
Ina wani daɗi? Ko da yake ban san dalilin ka da ya saka ce yayi daɗi ba.
Dole, don ina tare da ke gaskiya club ɗin jiya it was superb.
Ina ga ko dan kai sabon shiga ne shi yasa.
To, wataƙila.
Malam, ya za ka zo ka tsaya mana akai ko magana babu?
Ke malama dakata. Sai ki bari idan na zo nan domin ki sannan sai ne miki magana. Amma yanzu ba ki ke kawo ni ba.
Kar ka nemi ka gaya min maganar banza.
A'a, me haka ne Hassan? Zo da Allah zo. Hassan, wani irin abu ne haka?
Me haka? Me haka yake nufi?
Kwarai kuwa, hoto na ne kuma a club muka ɗauka, amma na san babu wanda zai tura maka wannan hoton in ba Shamsu ba.
Kana tunanin wannan rayuwar da ka ɗauka za ta ɓulle maka? Sau nawa nake gaya maka wannan jahilar matar ba alheri bace a rayuwarka. Ka je kuna rawa, kuna shaye-shaye, ana ɗaukar hotonka. Me kake tunani dan 'yan uwanka za su ji game da wannan abin?
'Yan uwana su gani mana, duk wanda ya gani idan sa ya gane ma. Ba na tunanin abin da duniya za ta faɗa a kaina, rayuwarka ce ko ta, me yasa kake son sai na yi rayuwa irin taka?
Habib, ni kake gaya wa haka?
Na faɗa maka, ka fita daga harkata mana. Ko dan baka san darajar soyayya ba, ka rabu da ina, ka rabu da ni, na gaya maka ina son ta.
Soyayya, san juna, su ne a haka?
Ko me zaka kira shi ka kira shi, na gaya maka malam ba ni baka. Ka fita daga harkata.
Habib, ina jiya maka ranar da zaka yi nadamar wayannan abubuwan da kake yi.
To ka bari ranar ta zo tukunna.
Ina jin ka. Za mu san yadda za a yi gobe, sai mu tsara yadda za a yi a goben. Okay. Ina zuwa. Ina zuwa, zan kira ka. Baby. Ka tashi?
Wai ina Fadila ne?
Fadila ai ta riga ta tafi tun ɗazu.
To yanzu ƙarfe na?
Ga. Ƙarfe 3:30.
What? 3:30?
3.
Shi ne kika bannin na ta bacci baki tashe ni ba?
To menene idan ka kwana a nan? To ai daga shan shisha ka fara bacci. Ni kuma na ga ba zan iya tashin ka ba saboda ina buƙatar hutunka.
Gaskiya ne gida zan zo in tafi.
Haba baby, nan a daji kake? Laifi ne idan ka kwana a nan?
Ba kwanan ba ne matsalata. Idan na kwana a nan me zan gaya wa yayana?
Haba Habib, kar ka ba da ni mana, sai ka ce wani yaro ƙarami, ka san me za ka faɗa musu mana idan ka je.
Gaskiya. To ki dole sai na kwana a nan sannan za ki gane cewa ina son ki.
Kaga idan ka kwana a nan, ka ɗebe min kewa duk wani dare da nake yi a nan. Amma idan kuma baka yadda ba, mu je sai in raka ka, sai in sa ka yana a risk. Kaga idan muka je duk wani abu da ya same mu shikenan kai ka janyo mana.
Yanzu dai ki faɗa min. Idan na kwana a nan in na je gida me zan ci?
Kawai kar da ka damu.
Kin ganki? Da girman ki amma sai rigimar tsiya.
To in ba maka ba wa zan yi wa?
Haka ne.
Wai na kai yara makaranta na dawo biki breakfast ba? Me yake damun ki ne haka?
Baban Amira, ka san fa abin da yake damuna. Rashin sanin halin da Habib yake ciki shine gaba ɗaya hana ni sakewa na kasa cin komai.
Kin ga, kar ki damu. Na san cewa zai dawo Allah yadda. Kin ji ko?
Salamu alaikum.
Habib.
Na'am.
Ina ka kwana?
Oh, I'm so sorry, Antina. Wallahi kwana muka yi muna group discussion akan exams.
Ina wayarka?
Ta ɗauki.
Ta Hassan kuma fa?
Hassan ba kati.
Shike, jika ciki.
Haba baban Amira. Ya za ka ce ya tafi? Ka bari in tambaye shi mana. Bayan kuma in ya lalace ka san da ni za a yi kuka fa.
Sa'anti Fatima manya. Ki breakfast yanzu ko?